Bello Turji, shahararren ɗan ta'adda kuma shugaban 'yan ta'adda, ya saki wani sabon bidiyo nasa haɗe da jawaban da suka haɗa da yanayin yadda ake rigima tsakanin shi kansa ƙaramin ministan tsaro a dangane da harkar ta'addanci akan masu ɗaukar nauyin juna a da kuma shi kansa gwamnan jihar ta Zamfara. A yanzu haka dai rigima ta ɓarke a dangane da harkar ta'addanci. Bello Turji kuma ya ƙara da miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyayen gidansa da aka kashe a ɗauki ba daɗin da aka yi da sojoji a wannan lokaci, irin su Halilu Sububu. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kama ku labaran. Hakika yau ɗin nan shahararren ɗan bindigan nan Bello Turji ya sake fitowa da sabon bidiyon sa haɗe da nuna rashin neman sulhu a dangane da idan har ba za a gyara masu ba a dangane da zaluncin da ake masu a matsayin su na al'ummar ƙasa Najeriya, ake cutar su, ana shiga haƙƙin su. Lalle babu shakka ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci, lokaci ne wanda ya kamata ya gaya wa duniya irin abin da yake cikin zuciyarsa. Ya ce an daɗe ana sa 'yan sa kai suna kashe su, haka zalika yanzu kuma ana so a ce wai su kuma su daina ɗaukar mataki a dangane da abin da 'yan sa kan suka shayi masu a kwanakin baya. To abin tambayar a nan wajen, shin Bello Turji iya 'yan sa kai yake kashewa a wannan ta'addanci nasa, ko kuma yana kashe har da al'ummar da basu ji ba basu gani ba? Kuma ya ce su kainuwa ne da shan Allah, haka zalika ya ce Allah ne yake kare su. To Allah fa ba ruwansa da azzalimi. Lalle babu shakka wannan ƙalubale ne gare ka, Bello Turji, kyauta. Sannan kuma Bello Turji ya sake yin fashin baki a dangane da ta'addancin nan da ake a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda Bello Matawalle yake zargin ganin cewa shi kansa ƙaramin ministan tsaro yana da hannu a dangane da ta'addancin da ake yi. Sannan shi kuma shi ma shi kansa a ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle yake ganin cewa shi kansa a Dauda Lawal Dare yana da sa hannu a dangane da ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya a daidai wannan lokaci. Hakikanin gaskiya akwai gagarumin matsala ta yadda aka rasa gane menene abin da ya kamata a gane. Sai dai Bello Turji ya yi fashin baki wanda ya ce wannan ta'addanci dai da ake yi duk shiriri ta ce kawai, kun sako maganar siyasa a ciki. Tun kafin lokacin gwamnatin kuma ke ta'addancin mu. Sannan kuma ta'addanci ya riga da ya daɗe a cikin ƙasa Najeriya. Batun kuma ta'addanci wa gwamnati ce take ɗaukar nauyinsa, wannan shiriri ta ce da siyasa kawai da kuke so ku saka a ciki. Wannan shiriri ta ce, wannan zance zancen banza ne. Bello Turji dai ya kalubalanci waɗannan zantuka da su kansu suke yi a matsayin su na 'yan siyasa, wanda ya bayyana gaskiya ya ce kafin lokacin gwamnatin su suwaye suke ɗaukar nauyinsu? Gwamnati ba za ta iya ci gaba da ɗaukar nauyin ta'addanci ba tunda ba zamani zuwa zamani za a riƙa canje-canje ba. Masu mu na yau da kullum dai, to wannan kenan duka duka jawabin Bello Turji na yau. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.